بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أولا دري نا الهميس daren 23 ga watan Rabi'ul Jumadal Ula, hijira 1445, wanda ya dace da daren 7 ga watan Disamba, kanun na farko, shekara 2023. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke karanta muktasar na Ibn Kasir, Umdatul Tafsir, wanda Sheikh Ahmad Shakir ya takaita. Karatunmu a yau zai fara daga Ar-Rahman Ar-Rahim. Ba mu dai gushe ba, muna cikin Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qawluhu ta'ala Ar-Rahmanir Rahim. Faɗarsa maɗaukakin sarki Ar-Rahmanir Rahim, taqaddama al-kalamu alaihi fil basmala bima aghna an i'adati. Yace bayani kan waɗannan lafuza biyu, Ar-Rahmanir Rahim, bayani kansu ya gabata lokacin da aka yi bayani kan basmala, tunda a basmala akwai Ar-Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Saboda haka mun riga mun yi bayani akan waɗannan lafuza guda biyu ko waɗannan sunayen Allah madaukakin sarki kyawawa guda biyu. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce, taban Imam al-Qurtubi shine mai littafin Jami'u Ahkamil Qur'an al-Azim, littafin tafsirin nan babba sosai. Al-Imam Ibn Kasir yana nakalto abin nan maganganu da yawa daga Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim. Kenan shi magabaci ne ga Ibn Kathir, tsakanin su wajen shekara 103. Shi Imam al-Qurtubi ya rasu shekarar hijira 671, shi kuma Ibn Kasir ya rasu shekarar hijira 774. Saboda haka za ku riƙa ji yana cewa qala al-Qurtubi, qala al-Qurtubi, ko qala at-Tabari, qala at-Tabari. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce, innama wasafa nafsahu birrahmanir rahim.
Cewa Allah maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da Ar-Rahmanir Rahim, wato mai abin nan gamammiyar rahama ta shafi kowa da kowa a nan duniya, shine Ar-Rahman, kuma Ar-Rahim mai keɓantacciyar rahama ga muminai kawai gobe kiyama. Duk wani wanda ya kuskura bai mutu da imani ba, ya mutu yana wa Allah maɗaukakin sarki shirka, iyazan billah, to kuma tabbas makomarsa jahannama, iyazan billah. Allah ya sifanta kansa da Ar-Rahman Ar-Rahim ba da ƙaulihi, bayan faɗarsa Rabbil Alamin. Domin a aya ta farko Alhamdulillah Rabbil Alamin, ko aya ta biyu a wurin ƙira'ar abin nan su Asim. Kamar yadda muka yi bayani, mun ce Fatiha dai an yi ittifaki ayoyin ta bakwai ne, amma yin khilafi ayoyi bakwai nan daga ina suke farawa. Akwai wanda suke gani Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce cikin Fatiha, saboda haka duk sallah da za a yi dole a karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk da wanda zai karanta Fatiha a cike dole ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Saboda haka Alhamdulillah Rabbil Alamin aya ta biyu kenan. In an je can daga ghairil maghdubi alaihim abin nan sirat al menene?
صراط الذين أنعمت
Sirat alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aya nawa?
Bakwai.
Ita ce aya ta bakwai. Yawwa. Da kuma wanda yake ganin basmala ba ta cikin Fatiha, kaga zai fara daga Alhamdulillah Rabbil Alamin, aya ta farko kenan. In ya zo daga ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, nan sai ya tsaya a samu aya ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aya ta bakwai kenan. Yawwa. To Allah ya ambaci Ar-Rahman Ar-Rahim bayan ya ce Rabbil Alamin. Bayan ya ce godiya ta tabbata gare shi, shi Allah, Allah nan da ya sifantu da yake shi ne Rabbil Alamin, ya sifantu da tarbiyyantar da ko halittar talikai. Talikai su ne duk abin da ba Allah ba. Sai kuma ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah ya faɗi haka ne, in ji Imamul Qurtubi, liyakuna min babi qarni targhibi ba'da tarhib, domin abin ya zo ta babin hada wato at-targhib, kwadaitarwa, bayan at-tarhib, tsoratarwa. Da Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, kaga ana akwai tsoratarwa. Saboda haka dole ku gode masa, kuma kowa ya yi abin da ya kamata, saboda shi ne Ubangijin dukkan talikai, ƙarfinsa na sama da ƙarfin kowa. Nan akwai tsoratarwa. Bayan wannan lafazi da ke ɗauke da ma'anar tsoratarwa kuma sai aka sai ya ce to Ar-Rahmanir Rahim, mai jin kai ne har yanzu. Saboda haka ku yi abin da ya kamata, za ku samu jin kansa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce cikin wasu ayoyin, misali a Suratul Hijr.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Na'am. Na'am. Allah ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Ya manzon Allah, ka ba wa bayina labari anni, cewa ni, ana ni ne al-ghafurur rahim, mai yawan gafara sannan mai yawan rahama. Kaga na akwai me? Akwai targhib, akwai abin da ake kiransa at-targhib. Sai kuma ya ce wa anna azabi, sannan kuma lalle azabata, huwa al-azabul alim, wato ita ce azaba mai sanya raɗaɗi. Huwa ɗin nan sai mu ce ita ce, saboda azaba a Hausa mace ce, amma a Larabci namiji ne. Saboda haka al'azabu huwa, mu kuma a wurin mu azaba ita. Wa qawlihi ta'ala, kaga a nan cikin wannan aya akwai me? Ambaton tarhibi bayan targibi.
Wa qawlihi ta'ala, da kuma faɗarsa Allah cikin suratul an'am da ya ce:
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Inna rabbaka, lallai ubangijinka, sari'ul iqabi, mai saurin uquba ne, mai saurin uquba ne shi, ba wata wahala. Abin nan zai wa mutane biliyon ko fiye da biliyon lokaci guda uquba, kowa cancanci uqubar da ya kamata ya samu, ba wata wahala ba ce gare shi. A cikin wannan akwai me? Akwai tarhibi. Sai kuma ya ce wa innahu, lallai shi, laghafurur rahim, lallai shi mai gafara ne ko mai yawan gafara ne, rahim, mai jin kai ne ko mai yawan jin kai ne. Kala, wato har yanzu Imam Ibn Kasir yana hikaito mana maganar Imam al-Qurtubi. Wato Imam al-Qurtubi ya ce farrabbu, wato lafazin nan na ar-rabbu, ubangiji, fihi tarhibu, akwai tsoratar da bayi cikin wannan, kowa ya san cewa yana ƙarƙashin Allah ne. Warrahmanir rahim targhibun, ai fihi targhibun. Sannan a cikin lafuzan ar-rahmanir rahim kuma akwai targhibi, wato akwai kwadaitarwa cewa mai rahama ne, saboda haka kowa ya gaggauta zuwa ga bauta masa domin zai samu rahamarsa. Wa fi sahihi Muslim, ya zo cikin sahihu Muslim, an Abi Huraira, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu al-mu'minu ma inda Allah min al-uquba ma tami'a fi jannatihi ahad. Da mumini zai san wato abin da yake wurin Allah na uquba, irin yawan uquba da Allah ke mallake da shi, ke wurinsa a tsube ko ta ina, kai ma ɗami'a fi jannati ahadun, babu wani wanda zai tsammanin samun aljannarsa. Za a ga cewa kamar duka dai uquba ne, ba alamar samun wani sassauci. Ɗami'a fi jannatihi, shi lafazin ɗami'a yana ta'adda, yana aiki da fi ko bi. Ana ya cewa ma ɗami'a fi bi jannatihi, ma ɗami'a bi jannatihi ahadun, kamar yadda ya zo cikin wasu ruwayoyi. Almuhim da lafazin ɗami'a kana cewa ɗami'a fulanun fi kaza ko ɗami'a fulanun bi kaza. Wala ya'lamul kafiru, da kuma kafiri zai san ma inda Allah, abin da ke wurin Allah, minar rahmati, na daga jin kai na rahama. Nan kuma ma qanata min rahmati adun, da babu wani wanda zai iya tsammanin samun rahamarsa, domin rahamar tasa tana nan ba iyaka, a tsube a tsube, teku teku, ba iyaka. Wani ma zai tsammanin cewa ai babu ma azaba tare da shi, kawai duk abin da kai kawai aljanna Allah zai saka. Shine ma'ana ma qanata min rahmatihi shay'un, babu wani wanda zai adun, babu wani mutum ɗaya da zai fi da tsammanin samun aljannarsa ko rahamarsa. Na'am. Maliki yawmiddin.
مالك يوم الدين.
Na'am. Ta maliki yawmiddin, mamallakin ranar addin, ranar sakayya, ranar bawa kowa haƙƙinsa, ba za a cutar da kowa ba daidai da ƙwayar zarra. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Haka wannan rana take. To wa ya mallaki wannan rana? Wanda ya mallaki wannan rana shine Allah madaukakin sarki.
Allahu akbar.
Ranar da ba za a zalunci kowa ba. Duk wanda ya aiki mummuna daidai da ƙwayar zarra zai ga aikin, wanda kuma ya aiki kyakkyawa daidai da ƙwayar zarra shi ma zai gani. Ƙara babul qurra, Imam Ibn Kasir ya ce sashin maluman ƙira'a, sashin maluman ƙira'a ko Sashin maluman ƙira'a ya karanta wannan lafazi maliki ko maliki. Sashin maluman ƙira'a wato ya karanta shi da na ina jin maliki ne ko? Da maliki, maimakon maliki yawmiddin a ce maliki yawmiddin. Wa qara akharuna maliki, wasu kuma sun karanta shi da maliki. To kun san muna da ƙira'o'i dai karɓaɓɓu, ana a ƙira'o'i 10 ko? Maluman ƙira'o'i 10, kuma yawancinsu kowanne ne da almajirai biyu da suka ruwaito abin nan ƙira'o'i ɗin nan. To waɗanda suka karanta wannan lafazi da maliki mutum uku ne. Akwai Asim da kuma Kisa'i, dukkansu cikin abin nan maluman ƙira'a daga Kufa. Asim da kuma Kisa'i, Asim da ɗalibansa guda biyu da kuma Kisa'i da ɗalibansa guda biyu. Wannan suna cikin alƙurra'u sab'a. Sannan kuma akwai Yaƙub, shi wannan yana daga cikin abin nan alƙurra'ul ashara, Yaƙub mutumin Basra, al-Basri. Sannan akwai Khalaf al-Baghdadi. Wannan duk suna cikin alƙurra'ul ashara. Duk da shi Khalaf ana ga iktiyarinsa ne wannan, amma dai yana karatun ma kenan da menene, da maliki ma. Sannan sauran su suka karanta da maliki, wato mafi yawa kenan. Dama alƙura'ul sab'a din su ne akwai Asim ibn Abin Najud mutumin Kufa al-Kufi. Sannan akwai Hamzatu Zayyat bin Habib, shi ma mutumin Kufa. Sannan akwai Al-Kisa'i Ali ibn Hamza, shi ma mutumin Kufa kamar yadda aka sani. Wayannan su ne maluman ƙira'a cikin bakwai waɗanda suke mutanen Kufa. Sa'an akwai Abdullah bin Amir mutumin Sham, mutumin Damashq Shami. Sa'an akwai Abdullah ibn Kathir mutumin Makka al-Makki. Sa'an akwai Abu Amr Zabban bin al-Ala mutumin Basra. Sai kuma Nafi ibn Abdurrahman al-Madani mutumin Madina. Wayannan su ne al-Qurra'u sab'a. Sa'annan kuma akwai uku wanda aka hada da su zai zamanto al-Qurra'ul ashara. Akwai Abu Ja'far Yazid ibn Qaqa al-Madani mutumin Madina. Akwai kuma Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami al-Basri mutumin Basra. Sai kuma Khalaf bin Shihab al-Bazzaz al-Baghdadi. Wayannan guda uku idan aka hada su da guda bakwai sai a ce al-Qurra'ul ashara. Saboda haka masu karatu da maliki su ne kaɗan, mafiya yawan suna karatu da me?
Maliki.
Da maliki. Yawwa, shine ma'anar wannan. Kenan da shi za mu ce da Ibnu Kasir maimakon a ce ƙara babul qurra maliki sannan wa ƙara akharuna maliki, da sai a ce dai a ce ƙara al-aksaruna maliki, sannan wa ƙara al-baquna da maliki, tunda yan malikin su suka fi yawa. Amma dai da maliki yawmiddin da maliki yawmiddin duka malam ya ce wa kilahuma sahihun mutawatirun fi sab'i. Wannan ne daga cikin su qira'a ce sahihiya mutawatira cikin abin nan qira'a gudin nan guda bakwai, qira'o'in nan guda bakwai. To wa yuqalu maliki, a wurin karatun har yanzu ana cewa maliki, wa yuqalu malki bi kasrin lami wa iskaniha. Ana karanta shi da maliki da malki da malki. Wa yuqalu maliki aidan, har yanzu ana cewa maliki, Maliki yawmiddin.
Sannan wa ashba'a Nafi'un kasratal kafi faqara maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Gaskiyar lamari wato cewa Nafi'u ya karanta da ishba'in kasra maliki, barin maganar haka a sake kamar babu dika a ciki. Abinda ya kamata a ce shine Ahmad ibn Sali, wanda ɗaya ne daga cikin almajiran Warash, wanda yake kuma shi Warash almajirin na Nafi, ɗaya ne daga cikin mutane biyu da suka rawaito kira'an Nafi. Shi Ahmad ibn Sali shi yake wannan karatu tare da ishba'in kasra. Shi a wurinsa in ya zo karatu zai ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Akwai irin wannan ishba'i, za ku ji wata kira dai haka kamar bambara kwai, in baka mai da hankali ba sai baka sani ba, sai ka ɗauka kamar mai karatun shirme yake. A wata ruwaya ce haka, akwai ishba'i maliki yawmiddin maimakon maliki ba tare da ishba'i ba. Na'am. Faqara maliki yawmiddin wa qad rajjaha kullan min alqira'atayn murajjihuna min haythu al-ma'na. Ibn Kasir ya ce waɗannan ƙira'o'i guda biyu da maliki da maliki, masu rinjayarwa sun rinjayar da kowanne daga cikinsu. Wato an samu maluma sun kasu kashi biyu, suna ganin cewa abin nan ka ce maliki yawmiddin, ma'anar da take cikin malik ta fi ƙarfi. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, maliki, ma'anar da ke cikin maliki ta fi ƙarfi. Saboda haka duka an samu maluman da suka wato ƙoƙarin rinjayar da kowace kira daga cikin kira'o'in nan guda biyu, duk da dai dukansu kuma kira'o'i ne wanda suke ingantattu. Wakilahuma, har yanzu da ya sake maimaitawa, wakilahuma sahihatun hasana, kowanne ɗaya daga cikin wannan kira'o'i guda biyu ingantacciya ce sannan kuma kyakkyawa ce. Warajjaha Zamakhshari, Zamakhshari mai tafsirin Kashaf, wannan ƙwararren malami a ɓangaren luga, duk da yake mu'tazili ne a aƙida kuma hanafi ne a fikku, shi rajjaha maliki, ya rinjayar da ƙira'ar maliki wurin ƙarfin ma'ana. Me yasa? Me hujjar Zamakhshari mai littafin Kashaf, mai tafsirin Kashaf? Ya ce li annaha qira'atu alil haramain, ce domin wannan ita ce ƙira'ar alil haramain, wato mutanen Madina kenan da Makka. Wali qaulihi, kuma dalili na biyu shine saboda faɗar Allah da ya ce limanil mulku
لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Wa qawluhu, har yanzu qawluhu al-haqqu wa
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور.
To.
عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Domin ka ce maliki yaumiddin, kana cewa sarkin ranar sakayya, sarkin ranar sakayya, malik sarki, malik mamallaki. Kun san a ce maka sarki ma'anarsa ƙarfinta ya zarce a ce maka mamallaki. Dukan mu a nan kowa mamallaki ne. A babu abu dai za ka ɗan mallaki hulanka ko madubin idonka ko ɗakinka ko wani gadonka. To amma a nan wane ne? Daga mu har daga nan har ka je Luggere ba wani, ba malik, ba malik, ba sarki. Kenan ashe ma'anar malik ƙarfinta ya zarce ma'anar malik. A ce maliki yawmiddin, sarkin ranar sakayya, ya zarce a ce mamallakin ranar sakayya. Idan ka ce malik, ka ɗauko ne daga aka asalin lafazin mulk, al-mulk, mulki, mulkin nan da muka sani da Hausa. In kuma ka ce malik, an ɗauko shi ne daga asalin milk, milk mallaka kawai. Ya mallaki handset ɗinsa, ya mallaki baironsa, ga sunan dai mallaka ba abin nan. An fahimta? Yawwa. To wannan shine shi Zamakhshari yayi nazari, ya ce ai kaga Allah ya ce limanil mulkul yau, Wa yake da mulki a yau? Wannan nuna kenan maliki yawmiddin ne, shi kenan shi ne sarki. Wane ne sarki? Wa yake da mulki? Kaga ba maganar mallaka ba. Wane ne sarki a yau? Wa yake da sarauta yau? Kenan shi ne sarkin ranar sakayya kenan. Wannan abin da wannan aya take nunawa. Haka na ayan nan take cewa qauluhul haqq, wato maganarsa gaskiya ce, walahul mulku, kuma mulki nasa ne. Wannan ya dace kenan ashe a ce da shi maliki yawmiddin, sarkin ko mai mulkin ranar sakayya. Yawwa. Wa maliki, lafazin maliki kuma ma'khuzun min al-milki. A wurina a nuska na an rubuta wa maliki ma'khuzatun. Wane ne aka rubuta ma'khuzatun? Ya kamata a gyara sai a ce ma'khuzun. Yawwa. Shi kuma malik an ɗauko lafazin ne daga milk, milk mallaka kawai. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa cikin suratu Maryam, inna nahnu
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To wannan aya tana ba da ma'anar mallaka kawai. Inna lalle mu, nahnu mu ne, narisul arda da muke gadan ƙasa, da muke mallakan ƙasa, wa man alaiha da wanda ke kanta. Wannan ba maganar sarauta bace, ana maganar mallaka ne kawai ana. Wa ilaina yurja'un, sannan kuma zuwa gare mu ne suke dawowa su halittu. To sannan wa qala, Allah madaukin sarki ya ce, qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس.
To a wannan aya ta biyu ta ƙarshe, malikin nas ɗin na wannan kuma na mulki ne. Ka ce a'udhu bi rabbin nas, ina neman kariya wato daga sharrin dukkan wani mai sharrin shaidan da sauransu, bi rabbin nasi daga ubangijin talikai, sannan malikin nasi, sarkin talikai har yanzu, malikin nasi, malik. Saboda haka wa malik, lafazin malik ma'khuzun, an ɗauko shi ne minal mulki, daga mulki, daga sarauta. An fahimta? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a wannan aya ta suratu Ghafir, liman
لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Na'am. To ka gani? Liman menene?
Liman al-mulku.
Almulku, akwai abin nan, almulku yawma izin.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Yawa. Na'am, wannan suratul Furqan ne.
Na'am.
Allah ya ce almulku yawma izin alhaqu, ay almulku alhaqu yawma izin lirrahman. Mulkin gaskiya, sarautar gaskiya a wannan rana ta kiyama, lirrahman, na Ubangiji ne. Wa kana yawman alal kafirina asiran, kuma wannan rana zai kasance rana ce mai wahalar gaske akan kafurai. To wannan aya mai take nuna? Tana nunin sarauta, tana ƙarfafa ma'anar maliki yawmiddin. Wa taksisul mulki bi yawmiddin la yanfihi amma ada. Wa taksisul mulki ko wa taksisul milki, duka biyu. Me yasa muka ce haka? Me yasa muka faɗi haka? Saboda ai kira'a dama biyu ne yazo, kira'o'in biyu ne. Akwai maliki, in muka ce maliki kaga sai mu ce wa taksisul mulki. Idan muka ce maliki sai mu ce wa taksisul milki. Yawwa. To wa taksisul mulki ko milki bi yawmiddin, wato keɓanta mulki ko milki da ranar sakayya. Kada wani ya tsammanin cewa a wannan sakai a ranar ne kawai Allah ke zama sarki, a'a, ko Allah ke zama mai mallaka, a'a.
Baya kore kasancewa Allah mai mallaka a wani wannan rana ma. Tun da aka yi duniya, tun da ake har kullum, Allah madaukakin sarki sarki ne, sannan Allah madaukakin sarki mai mallaka ne, mai mulki, mai abin nan ne, mai mallaka ne. Shine mana la yanfi amma ada, li'annahu qad taqaddama al-ikhbar, domin al-ikhbar ba da labari ya gabata, bi annahu rabbul alamin, cewa Allah madaukakin sarki shine ubangijin talikai. Al'alamin shine abin da yake ba Allah ba. Duk wani abin da ba Allah ba yana shiga ƙarƙashin me? Lafazin alamin.
Na'am.
Wa dhalika amun fi dunya wal akhirah. Wato kasancewan alam ko alam, alamin ko alamun yana game duk abin da ke duniya da lahira, duniya da lahira gaba ɗaya. Wa inna ma udifa ila yawmiddin, amma wato an yi idafa, an danganta wannan mulkin zuwa ga ranar sakayya a nan, li'annahu la yadda'i ahadun hunalika shay'an, domin a wannan rana babu wani wanda ya isa ko da za ka ji ko ya yi ƙoƙarin gudawa ya ce a wannan rana ce kai takalmi na, na mallaki wata rigatawa, balantana ma a samu wanda zai ce ai ni ne sarkin ƙasa kaza. Ba wannan, kowa na ta kansa. Kasancewa wannan rana babu wani wanda zai ikirarin cewa shi sarki ne ko mamallaki ne, shi yasa sai Allah ya danganta kansa ko mulkinsa da wannan rana, ya ce to shi ne sarkin wannan rana ko shi ne mamallakin wannan rana. Yawa. Wala yatakallamu ahadun illa bi iznihi, ba ɗaya da zai magana ko zai iya yin magana sai da izinin Allah, kama ƙara kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce cikin suratul Naba.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Na'am. A wannan aya Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa ba mai iya magana a wannan rana sai wanda Allah ya ba shi daman yin magana. Shi ma bai zai wuce gona da iri ba, daidai abin da aka ba shi izinin nan bai zai wuce ba. Yau mai ƙumar ruhu, ranar da ruhi ke tashi. Ar-ruhu a nan an fassara shi daban-daban. Wasu salaf sun fassara shi da mala'ika Jibril, ruhu mai tsarki, shugaban mala'iku wanda ake aiko shi zuwa ga annabawa ya taimaka musu ko ya taimaka wa mutanen kirki, kamar sahabi Hassan ibn Thabit, ɗaya daga cikin manya-manyan abin nan gwanayen waƙa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan waƙa kamar jarida ne a wannan zamani. Idan mutum yana son ya ɓata maka suna ko ya zazzage ka, sai a ba mawaƙi mai gwanin waƙa, sai ya waƙa nan da nan zai cika duniya, nan da nan a ganka kawar mutumin banza ko komin kirkinka. To saboda haka Qurayshawa suna da mawaƙa masu yi wa annabi sharri da musulunci da sauransu. Annabi shi ma yana da irin waɗannan ƙarƙashin jagorancin Hassan ibn Sabit. Sau da dama idan suka yi waƙa abin nan na zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi abin nan ko musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin nan Hassan, tashi kamar musu da martani, ruhu mai tsarki na tare da kai, wato abin nan mala'ika Jibril zai ƙarfafa ka. Wasu suna fassara ruhu a nan da cewa Alƙur'an, wasu suna fassara shi da cewa ma talikai mutane haka. Duk ana kiran, ana nufi, ana iya kiransu da ruhi. Amma dai ma'anar da tafi ƙarfi shine ranar da shugaban mala'iku da mala'iku duka za su tsaya sahu-sahu a gaban Allah maɗaukakin sarki. Duk da yake sauran mutane da aljanu su ma za su tsaya. Yawa. La yatakallamuna, ba sa iya yin magana, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya masa izini, Ar-Rahman ya masa izini. Nan ma wa qala sawaban, ya faɗi daidai, bai sai wuce gona da iri ba. Wa qala, har yanzu Allah madaukin sarki ya ce cikin suratu Daha, wa khashi'atil aswat.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Na'am.
Duk waɗannan ayoyi suna nuna wannan rana fa ba wani mai cewa komai sai da izinin Allah. Ba wanda zai yi magana ma, ballantana ya ce ya mallaki wani abu, ballantana ya ce shi sarkin wani wuri ne ko babu. Ba mai magana sai da izinin Allah. Kun gane suratu Daha, Allah ya ce wa khashi'atil aswatu lirrahman. Al aswatu, saututtuka, khashi'at, sun ji tsoro, duk sun yi gum, sun yi laushi. Lirrahmani, ga Allah ar-Rahman. Fala tasma'u, ya kai abokin magana, baka jin komai illa hamsa, sai magana a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Na'am, har yanzu Allah ya ce cikin suratu Hud, yauma
يوم ياتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Shi ma wannan aya abin da yake gudawa kenan. Wannan rana ba wani wanda ya sai magana sai da izinin Allah. Fa yawma ya'ti, ranar da wannan rana ta sakayya za ta zo ko?
لا تكلم نفس.
La menene?
لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Na'am, la tukallimu nafsun illa bi izni, wata rai ba za ta yi magana ba illa bi iznihi, sai da izinin Allah madaukakin sarki. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Mutane sun kasu kashi biyu, ko mukallafai sun kasu kashi biyu, mutane da aljanu. Ko dai ya zamanto mutumin kirki ko mutumin banza. To Allah ka sanya mu cikin sa'idai, mutanen kirki. Wa an ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, kala, Abdullahi dan Abbas ya ce yawmuddini yawmul hisabi lil khalaiqi. Ranar addin ɗin nan ana nufin ranar hisabi kenan ga talikai, ranar da za a yi sakayya ga talikai. Wato Ibn Abbas ya fassara wannan lafazi na addin da cewa hisab, yawmuddin, ranar sakayya. Wa huwa yawmul qiyama, shine ranar qiyama, yawmuddin ɗin nan. Yadinuhum bi amalihim, Allah zai saka ma, zai musu sakayya da ayyukansu, a bisa gurgudun ayyukansu. In khairan fa khairan, ay in fa'alu khairan fa yakunu aljaza'u khaira. Idan suka yi alheri to sakayyan me sakayyar ta zamanto alheri, tafiya aljanna kenan. Wa in sharran fa sharran, wa in fa'alu sharran fa yakunu aljaza'u sharran. Idan kuma suka aikata sharri to shi ma sakayyan zai zamanto ba daɗi, wuta. Allah ya sauƙaƙe. Illa man afa anhu, sai wanda Allah madaukakin sarki ya masa afuwa cikin ganin damansa. Wanda ke iya shiga ƙarƙashin afuwan Allah shine wanda ya mutu ba kan shirka ba. Komin laifin mutum, idan dai ba shirka ba, ya mutu akan shirka ba, in Allah ga dama zai gafarta masa. Kamar da Allah ya ce cikin suratul Nisa cikin ayoyi biyu, inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Ai inna Allah la yaghfiru al-ishraka bihi, an yaghfira bihi ɗin nan, an ɗin nan da filul mudari ɗin nan mu'awwalun bil masdar.
نعم.
Sai ka shafe su ka sa al-masdar al-ishrak. Ai inna Allah la yaghfiru al-ishraka bihi, Allah baya gafarta shirkan da aka yi da shi matuƙar aka mutu ba a tuba ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta koma bayan al-ishrak ga wanda ya ga daman gafarta masa.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am, haka dai ayoyin suka yi ta bayani, suna ta nuna mu girman munin shirka. Na'am, za mu ci gaba da karatunmu a littafi. Wa kadhalika qala ghayruhu min as-sahaba, haka nan ma wani Abdullahi dan Abbas daga cikin sahabbai shi ma ya fassara wannan, ba sahabbai kaɗai ba, wattabi'ina da tabi'i, was salafi da sauran magabata. Wa huwa zahirun, kuma wannan fassara a fili take, ana iya fahimtar ta. Yawmuddin yawmul hisab, ranar sakayya. Ta wal maliku fil haqiqati huwa Allah, huwa Allahu azza wa jalla. Sarki na haƙiƙa, Ce sarki dai na haƙiƙa, sarkin haƙiƙa ba kowa ba ne sai Allah.
Duk wani wanda aka ce masa sarki, kawai wannan sarki ne haka na je kana yi ka, majaz ne. An fahimta? Domin ikonsa bai zamanto cikakke ba. Ko da bayi da ikon, daga baya ya samu ikon, ko bayan ya samu ikon, ikon zai tafi, ko ma lokacin da yake cikin ikon na ƙasashen iko ne. Domin ta yiwu sarki ya yi rashin lafiya, ya ta kuka, ya ta ihu a cikin ɗakinsa. An fahimta? Ko wani lokaci wani ya ɓata masa rai, ya rasa yadda zai yi, ya zai wa zai taimake shi, ya ta bubbuga waya, a taimaka masa na, a taimaka masa nan. To kaga sarki yayi sarki bai abin nan ba. Ko ma ya auri wata amarya ta zo ta yi ta sa shi rawa-rawa haka a ɗaki. Kaga dai sarki ya zama duk abu ya zama bai zama cikakken sarki ba. Saboda haka kowane sarki ba sarki ba ne haka sarki na asali, mu ce a Hausa. Ba wani sarki na asali gangariya sai Allah kawai shi ne sarki. Shi ne ma'ana wal maliku fil haƙiƙa, sarki a bisa haƙiƙa kam huwa Allah, shi ne Allah azza wa jal, wato mabuwayi kuma mai girma. Ga hujja, qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul Hashr, huwa Allahu alladhi
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام.
Na'am, Allah madaukin sarki ya ce huwa Allahu, shine Allah nan, alladhi wanda la ilaha, babu wani abin bauta bisa cancanta, illa huwa sai shi, almaliku sarkin nan, alƙuddusu tsarkakakken nan, assalamu amincin nan ko amintaccen nan. Wafi sahihaini, ya zo cikin Buhari da Muslim, an Abi Huraira, daga sahabi Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, radiyallahu anhu, marfu'an har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga yadda hadisin yake: Aqna usmin ko kuma aqna'u ismin dalalala inda Allahi rajulun tasamma bi malikil amlak wala malika illa Allah. Allah madaukakin annabi ya ce akhna'u ismin ay aqbahu ismin, mafi munin suna a duniyan nan, inda Allah, a wurin Allah, shine rajulun tasamma bi malikil amlak, wato sarkin sarakuna. Wani al'adar sarakunan abin nan, sarakunar Farisawa haka suke kiran kansu, shahun shah, babban sarki, sarkin sarakuna. To sunan da ya fi muni a wurin Allah a kira mutum a ce masa sarkin sarakuna. Na'am. Wala malika illallah, babu wani mamallaki in banda Allah, mamallakin hakika kenan. Wa fihi ma anhu an rasulillahi, har yanzu ya zo cikin Buhari da Muslim, anhu daga sahabi Abu Huraira, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala, annabi ya ce yaqbibu Allahu al-arda, Allah madaukin sarki zai dan ko zai danki ƙasa, zai riƙe ƙasan nan, sannan wa yatmis sama'a, ya naɗe saman nan, biyamini, da hannunsa na dama. Sun mai ƙulu, sai ya ce aina mulukul ard, ina sarakunan duniyan suke, ina suke, su fito.
Allahu
Aina aljabbarun, ina sarakuna masu ji da kansu, masu taka wanda suke son su taka, masu kashe wanda suke son su kashe, Ina suke? Aina almutakabbirun, ina masu girman kan suke, su fito. Wannan nuna kenan Allah shine malikul muluk. Amma wani ya kira kansa sarkin sarakuna, kai ba gaskiya a ciki, ba daidai ba ne. Wa fil qur'anil azim, ya zo cikin alqur'ani mai girma cikin suratul Ghafir, ayan da dazu aran mai karanta, limanil mulk.
لمن الملك اليوم؟
Na'am.
لله الواحد القهار.
A ranar kiyama za a samu wani lokaci da Allah madaukakin sarki zai ce limanil mulku yawm, wa yake da mulki a yau? A yau kan mulki na wane ne ne? Ba wanda ya sai magana, tsit zaka ji babu wani wanda ya sai magana.
Allah sai ya bawa kansa amsa, ya ce lillahi alwahid alqahhar. Mulki a yau na Allah ne makaɗaici kuma mai rinjayar kowa, kowanda ke sama da kowa. Fa amma tasmiyatu ghairihi fi dunya bi malik, amma kiran wani Allah a nan gidan duniya da malik, fa ala sabilil majaz, ana yin sa ne a bisa hanyar majazi kawai. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul Baqara, wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Na'am, ai lokacin da wasu Isra'ilawa wani zamani da aka yi, abokan gaban Isra'ilawa sun zo sun fatattake su a ƙasarsu, sun kokkore su. Ƙarshe suka samu annabinsu, Annabi Shamun, cewa da Allah ya naɗa musu sarki mana domin su yaƙi su ƙwato ƙasarsu. Shine Allah ke ba da labari cikin suratul Baqara. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su, inna Allah qad ba'asa lakum taluta malika, Allah ya tayar muku da Talut a matsayin sarkinku. Nan kuma aka shiga rikici. Ah to Talut ai ba daga zuriyar Yahuza yake ba, shi ne daga cikin zuriya ne na abin nan Isra'ilawa, ƙananan mutane da bakar abin nan, ba masu mulki ba, kuma za a yi haka. Sai to haka Allah ya ga dama. Haka nan kuma Allah ya ce cikin suratul Kahf lokacin da yake ba da kissar Annabi Musa da Khidir, ya ce wa kana wara'ahum.
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To a nan ma da Allah ya ce wa kana wara'ahum malikun, malik ɗin nan ala sabilil majaz, sarki amma ba sarki irin sarkin gaskiya ba, sarki ne kawai na ɗan aro aro haka. Haka har kana Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul Ma'ida, iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum.
إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Nan kuma Allah na Isra'ilawa gori, yana ga musu tuna mana irin baiwa da Allah musu ba tare da sun bashi ko kobo ba, ganin damansa ne. Saboda haka su bi shi, kar su zalunci kowa, kar kuma su bauta waninsa. Su tuna irin ni'imomi da ya musu. Iz ja'ala fihim anbiya, lokacin da ya sanya annabawa cikin su, wa ja'alahum muluka, kuma ya sanya su sarakuna, ga su Annabi Dawud, ga ɗansa Annabi Suleiman. To duka wannan mulukan ɗin nan ana nufin ala sabilil majaz, ba muluka muluk na haƙiƙa ba. Wa fi sahihain, ya zo cikin Buhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin nan mashhuri da aka sani, wanda Annabi ya mafarki lokacin da yake abin nan gidan Ummu Haram, ya ce mathaluhum ka mathalil muluk, tuna ga al'ummata suna kan gadajen mulki akan teku suna kai kawo. Wannan nuna da za a samu wani lokaci da al'ummata za su mallaki duniya, su mallaki tekuna, su mallaki tudu. Annabi ya ce mathalul muluk, mathaluhum mathalul muluk, misalin su kamar misalin manyan sarakunan duniya da ake da su. Alal asirra, suna kan gadajensu na mulki ko kujerunsu na kasaita na mulki akan tekuna. To nan ma da aka ce abin nan menene kamasalil menene kamasalil muluk, muluk din a nan ala sabilil majaz ne. Yawo. To waddin, muna da sauran lokaci ne ko lokaci yayi? Na'am. To waddin, yanzu duk muna magana ne akan tafsirin maliki ko maliki. To yanzu mun dawo kan addini. Waddinu, abin da ake nufi da addin, aljaza'u wal hisab, sakayya da hisabi, ƙididdiga, don a fidda komai filla filla, a ba mai haƙƙi haƙƙinsa.
Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce cikin suratul Nur, yawma izin
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma izin, a wannan rana ne fa, yuwaffihimullahu, Allah zai cika musu, zai ba su bisa adalci, dinahumul haqq, ay jazaa'ahumul haqq ko hisabahumul haqq. A wannan rana zai ba su sakayyar su ko sakamakon su na gaskiya. Wannan an kawo nan, an kawo wannan aya domin a gwada maka addinu bi ma'ana aljaza'u wal hisab. Yawwa. Haka nan Allah ya ce cikin suratul Saffat, a inna lamadinun.
أئنا لمدينون.
Yawwa, ai mujazun, ai ko majziyun ko muhasabun. Yanzu za a mana sakayya, za a mana hisabi. Shine ma'anar inna lamadinun. Wa fil hadis, ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Alkayyisu, kaga mai wayo, mai dabara, wanda ya san abin da yake yi, shine man dana nafsahu, wanda ya fara wa kansa sakayya tukunna. Ya dubi irin halayensa ya ga cewa to a wuri kaza na yi kaza, kaga sakayyar fa za ta zama to kaza gobe kiyama, dole ne in bar wannan. Ɗazu kuma na yi wani abu kaza na kirki, to saboda haka ya kamata in ƙara wannan don ƙara wa kaina rasidi gobe kiyama. Shine ma'ana alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wato mai dabara shine wanda ya yi wa kansa sakayya, ya yi wa kansa hisabi, sannan kuma ya aiki saboda abin da zai zo bayan mutuwa. Ai hasaba nafsahu li nafsi, wato ya yi wa kansa hisabi saboda fa'idantar kansa. Kama kala Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce hasibu anfusakum, cikin wasu hudubobinsa da yake wa al'umma, ya ce hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi, qabla an tuhasabu, kafin amuku. Kowa yi wa kansa hisabi don ya gyara wa kansa zama, kada ya bari sai ya mutu lokacin da za masa hisabi, a lokacin kuma ba abin da zai iya yi, ba maganar ko na tuba ko na yi nadama. Sannan wazinu anfusakum, ku auna kawunanku, ku sanya kawunanku da ayyukanku akan sikeli, qabla an tuzanu, tun kafin a sa ku akan sikeli gobe kiyama, ko a sa ayyukanku akan sikeli gobe kiyama. Wa ta'ahabu, sannan ku shirya, ku kimtsa, lil ardil akbari, wato ga babban fareti ko ga fareti mafi girma.
Allahu akbar.
Parade al-ard, wato inda za a zanna a fita fili domin kowa ya ga kowa, domin a bayyanar da komi, shine al-ard, parade da Ingilishi. Ku shirya, ku kimtsa lil ardil akhbari, ga fareti mafi girma, alamar la takfa alaihi ko amalukum, wato faretin da za a muku, da za a yi da ku ko za a muku a gaban wanda ayyukanku ba sa ɓoyuwa gare shi, ya san komai naku ciki da waje. Domin Allah maɗaukin sarki yana cewa cikin suratul Haqqa, yawma
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Na'am, Allah ya ce yawma izin, a wannan rana ne, tu'raduna, da ake faretin ku, ake jera ku, a fidda ku a fili. Kuma a wannan rana la takfa minkum khafiya, khafiyatun, wata mai buya, minkum, daga cikin ku, la takfa, ba za ta ɓuya ba a wannan rana. Lokaci yayi, to alhamdulillahi rabbil alamin.